من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 100 daidai. A yau ɗin kuma za mu ɗora a kan albabun rabi' wal ishirun fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil buyu'i wa bayani ma ahdatha an-nasu fihi min al-bid'i shaytaniyya. Babi na 24 wadda ke bayani kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hanya ta sunnar Annabi a cikin babin cinikayya, da kuma bayanin abin da mutane suka farar a cikin babin cinikayya na bidi'o'in shaiɗan. Akwai yadda addini ya nuna cewa a yi ciniki. Kaga ciniki mallakan abu ne, kai ka ba da sannan a baka, ka zama leburan wadda zai baka, shi ma ya zama leburanka. Shi yasa wani malami yake cewa annasu bin nasi min hillin wa min badawin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadama. Yace wato mutane leburorin, wato sashin wasu mutane leburorin wasu sashi ne, ko da ko su wato min hillin a cikin gari wa min badawin da ƙauyuka, gaba ɗayansu leburorin juna ne, wa illam yash'uru khadama, ko da ko su ɗin wato ba su fahimci haka ba. Ko da baka fahimci haka ba, kai leburan wani ne, shi leburan ka ne. Za ka sai motanka ka kawo ta ka ajiye, kana jira ya zo, ya zo da takama ya shiga, ka zama leburansa, haka ne? Shi kuma zai nemi kuɗi domin ya zo ya baka. Duk neman kuɗi da yake don ya zo ya baka ne ya shiga motar, ya zama leburanka. Za ka sayo abubuwa ko za ka ɗauko wani abu daga Kano misali, ka so zannuwa, ka so agogayya, ka so takalma, ka so maduban idanu, ka so kai kam dai abubuwa dai masu yawa ka kawo. Ka kawo wa mutane ne. Mutum yana kwance a gidansa zai buga ma waya ya ce wane babu abu kaza, babu, to me yasa baka kawo mana ba? Har ma ya ma faɗa, har ya maka tsawa, me yasa baka kawo ba? Sannan kuma kai ba aikanka ya ba, ba kana aiki don shi ba.
Amma saboda me? Saboda yau da gobe kuna hulɗa da shi, idan ka rasa shi to ta yiwu mutanensa da yake zuwa da su zai iya janye su. Ka rasa mutane da yawa, ka zama leburansa. Sannan shi kuma zai je ya nemo kuɗi, da ya zo ya tambaye ka nawa wannan abin, za ka ce masa kaza ne, sai ya je ya nemo kuɗi ya kawo ma, ya zama leburanka. Ina fata na fahimta. To saboda haka wannan abu mai muhimmanci, lalle kuwa dole musulunci ya bashi mai kulawa, dole ya bashi kulawa a gane yaya za a yi shi. Tun da dai hatta shiga banɗaki sai da aka nuna maka yadda za ka yi ka shiga, kenan wato ciniki min babi aula, za ka mallaki abu ne, to min babi aula. Saboda muhimmancinsa ya sa wasu maluma suke gani ma kamar wato suna misalta aure da cewa ƙwarya-ƙwaryan ciniki ne haka. Amma wannan ciniki ɗin na menene? An ɗan maka alfarma, domin baka isa ka saya ba, amma an maka alfarma na wurin saye ɗin. Tariqus sunnati fi babil buyu'i, a hanyar da sunna ta shimfiɗa akan wato babin cinikayya. Amma tariqus sunnati muhammadiyyati fi babil buyu'i, amma ka sani a hanyar wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babi na cinikayya, fahuwa an yaktadi kullu wahidin bima kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yaf'alu fihi. Shine kowa yayi biyayya ko yayi koyi da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa fihi a cikin harka na cinikayya, halatal bai'i wa shira'i, a lokacin da yake yin ciniki wato saye da sayarwa, wal qada'i da hukunci, wal iktida'i da neman ayi hukunci, da hukunci da zai yi da kuma mai hukuncin da za a yi akan lamari nashi ko kuwa lamari na abin da zai saya ko zai sayar. Domin kowa ya sayo kayansa, shi ke da mallakan kayansa. Wannan dalilin ne ma ya sa aka ce baya dacewa, yana daga cikin abin ƙi a musulunci, ‘yan ƙauye su ɗauko kaya su zo za su shiga cikin gari, sai a je a yi mai a tare su a bayan gari, talaqqin rukban, a je a tare su a bayan gari. To hakan ba daidai ba ne a musulunci. Sai a ƙyale su, in ya so mutum ya zama dallal. In aka ce dallal shine dillali ko, ya zama dallal. In ya so ya jagorance su, ya je ya ce to ga wannan ka saida masa, zan maka aiki, ga wannan ka saida masa. Idan ya sayar, in ya so a raɗin kansa, in ya ga ya dace ya ɗan baka wani abu sai ya baka, saboda ka hutar da shi, ka hana shi yawo. Kai ka san suwaye masu saya, saboda haka ka kama hannunsa ka kai shi ya je an saya. Amma dai ka je ka tare shi a bayan gari ka saya, to hakan baya dacewa. Wa min dariqi sunnati sallallahu alaihi wasallama fil bai'i, yana daga cikin hanyar sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin babi na cinikayya, as-suhulatu, as-suhulatu wato sassautawa, wassamahatu da kuma rangwame, fil bai'i wash-shira'i, a cikin ciniki wato saye da sayarwa, wal iktida'i da kuma hukunci, nadban, yin haka ɗin wato mustahabbi ne mai girma, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama yin haka, ana buƙata mutum ya yi. Idan za ka saya to ka yi sassauci, in za ka sayar Ka yi rangwame. In za ka yi hukunci, ka yi rangwame. Haka ake buƙata. Menene hujja akan haka? Ya zo a Sahihul Bukhari an Jabir ibn Abdullahi. An karɓo hadisi daga Jabiru ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, rahimallahu rajulan samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada. A wata riwayar an maimaita samhan ɗin nan, ya ce rahimallahu abdan ko rahimallahu rajulan samhan idha ba'a wa samhan idha ishtara wa samhan idha iqtada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi rahama ga wannan mutumi wadda yake rangwame idan ya zo saye, baya na cewa ya ƙwalla Faransa ya takura wa mai kaya dole sai an saida masa, ko da ko a faɗuwa ne, baya buƙata. Samhan idha ba'a, wato in ya zo sayarwa shi sai ya yi rangwame. Lokacin da mutane suka zo, ƙaddara idan da zai sayo abu ₦10, to in ya haɗa da wahala da ya sha da kuma ya dubi wato yanayin kuɗin shago ko sannan da kuɗin mota da ya kawo, sannan da ɗan waɗansu abubuwa haka, sai ya ɗora ₦3. In dai kayan na da yawa, ya sallama su a haka ko ya yi rangwame, to Allah sai ya sanya albarka, sai ya tarar kayan sun ƙare. Wadda ya sanya ₦5 kayansa ba su ƙare ba, shi zai koma ya je ya kawo, ya koma ya je ya kawo, ya koma ya je ya kawo. Zan ba ku misali. Idan kun dubi kayan China, in kun dubi kayan China, za ka ga abu ne babba wadda bai kamata a ce kuɗinsa haka ne ba. Na fara na fahimta. Amma sai ka tarar kuɗinsa haka ne, abu ne mai kyau, amma sai ka ga yana yawan yana ƙarewa a ina? A kasuwa. Saboda me? Saboda rangwame da yake da shi. Amma su sun rigaya sun sani akwai ribar da ake samu ko da ko kwandala ne. Matukar yau za a kawo ya ƙare, gobe a kawo ya ƙare, jibi a kawo ya ƙare, gata a kawo ya ƙare, kwandala kwandala kwandala, in ka ƙirga a wata ɗaya kwandala nawa? Kwandala 30 akan abu guda ɗaya misali. To ba shi kaɗai ba, idan aka yi wata 6 nawa, in aka yi shekara ɗaya nawa, sai ka tarar cewa abubuwan albarka ake nema, ba wai yawan abin da za ka samu akan abu ba. Ana fahimta ta ‘yan uwa? Albarkan abin kawai za ka nema. In Allah ya sanya wa abin albarka, shikenan magana ta ƙare. Shikenan magana ta ƙare. Sau nawa za ka tarar cewa wannan harka da ake yi ta jari bola misali, mutum nawa suka yi dukiya a ƙarƙashinta? Eh? Suna da yawa, haka ne? To wani ya jima yana yi, Allah Maɗaukakin sarki bai sawa abin albarkan ba, bai yi ba. To bar ma wannan, mutum nawa wato ya samu abin hannu akan harka na wato tara shara, shara a tara ta, shara fa wadda za a je a zubar, a tara ta. Wani sai kai, wani ma ba wannan ba, shi yana bin gidan kaji ne, duk inda kaji suke nan yake bi. Kun san me yake saye? Kashin kaji. Kashin kaji yake bi yana saya, ana taki da shi.
Kan ai haka da haka, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa abin mai albarka. Ga masu kiwon kajin nan, waɗansu suna kiwo har yau har gobe. Saboda haka albarka ake nema Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin lamarin. In Allah ya sanya a cikin lamarin, shi kenan. Samhan idza ba'a, Allah ya yi rahama ga wannan mutumin da idan ya zo saidawa sai ya yi rangwame. Wa idza ishtara, haka nan in ya zo saye sai ya yi rangwame, ba zai ƙwallafa ba. Dan Allah wane ka sayar min abu kaza. In ya ce maka wane in na sayar ma na faɗi, eh ba damuwa ni kaɗai ne ai. A to yadda kai ka zo ka nace, watakila akwai nacau irin ka gobe zai zo ya nace. Gaskiya ne ai. Shi ma zai zo ya nace. Zai zo ya nace. In ya zo ya nace ya sayi haka, kaga an faɗi a wurinka, an faɗi a wurin wancan. Sannan an rage abin da ake bukatan ba a samu ba. Wa idhaqtada, haka nan in yayi hukunci. Idan zai yi hukunci akan kayansa ne, in zai yi hukunci akan abin da ya shafi mutane, in zai yi hukunci akan lamari, to yana yin sassauci. Baya nuna wato ƙarfa-ƙarfa a cikin lamarinsa, ya nuna cewa wannan abin sai yadda shi yake so kam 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 kam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya haka Allah ta'ala ya masa rahama. Allah ya mana rahama baki ɗaya. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallama husnul qada'i nadban. Yace yana daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, wato yana kyautata biya, yana kyautata biya. Yin haka ɗin sunna ne. Menene kyautata biya? Ka karɓi ka san abin da ya shafi 'yan kasuwa ne. In an ce kyautata biya sun sani. Mutum zai iya karɓan kaya a yanzu, da Allah a ce ya ɗan yi nisa. Zai iya karɓan kaya a yanzu, sannan in ya karɓi kaya a yanzu ya je ya yi harkokinsa ko ya saida. Wasu ana ba su sati-sati. An fahimci bayanin? Ana ba su sati-sati, musamman masu zuwa ƙauyuka misali. In aka je za a sauke wa mutane kaya. Kai yanzu abin ma kusan haka ya zama. Za a ga cewa mutum ga shagonsa nan an cika da kaya. Idan ka bincika, ashe daga Kano ake zuwa a sauke masa. Idan ya sayar sai ya maida musu. Idan ya sayar sai ya maida. To yin haka ɗin wato yana da kyau. Idan mutum ya zo lokacin da aka bashi, idan ya zo biya sai ya kyautata. Ko kuwa a'a, idan ya karɓi bashi ne, in ya zo biya sai ya kyautata. Wa fi sahihil Bukhari, hujja akan haka ya zo a sahihul Bukhari, an Jabir ibn Abdullahi, an karɓo hadisi daga Jabir ɗan Abdullahi. Kala ya ce, ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa huwa jalisun fil masjidi. Ya ce na zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na same shi wato yana zaune a masallaci. Ƙala Mis'ar, Mis'ar ya ce arahu ko urahu, ƙala duhan, ya ce na gan shi ne a lokacin walaha. Faƙala, bayan na shiga kenan, sai ya ce da ni salli raka'ataini, salli raka'ataini, yi sallah raka'o'i biyu. Bayan na yi, sannan abin da yake a zahiri, wa kana li alaihi dainun, alhali wato ina bin sa bashi. Wa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabiru ɗan Abdullahi yana bin sa bashi. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Jabiru ɗan Abdullahi Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam bashi. Faqadani, sai ce sai Annabi ya biya ni. Bayan ya biya ni, wa zadani, sai ya ƙara mini. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine husnul qada. Za ka iya yin haka, ka biya in kana da hali sai ka ƙara. Wannan ba wai ruwa ba ne, ganin damanka. An fahimce ne? Ganin damanka kaga za ka iya, ka biya sai kuma ka ƙara. An fahimce ni? Malam Sani Lau yana bin ka bashi ₦1,000. Sai Allah ya buɗa maka ka samu kuɗi, sai ka tuna ai ya maka alheri a lokacin da ya baka wannan 1,000. Idan ka kira shi ka biya shi 1,000nsa, sai ka ce to na samu alheri, kai kuma ga kyautan 500. Babu shakka zai ji daɗi, kuma gobe in ka zo neman bashi da gudu zai baka. Wataƙila in bayi da shi ma zai je ya nema maka. Ba wai ka ƙara masa ne akan kuɗin da ya baka ba, a'a, na baka daɗin da na ji ka fidda ni cikin matsi a wancan lokaci, Allah ya saka maka da alkhairi, sannan kai kuma ga kyautan 500. Yin haka yana daga cikin sunna, husnul qada. Wa min dariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallama fil bai'i, a cikin ciniki da sayarwa, intizarul musiri, saurarawa mai hali, wata jawuzu anil mu'siri, da kuma kau da kai ga wato wadda ba yi da nadban. Yin haka ɗin sunna ne. Mai hali baka san abin da yake ciki ba, haka ne? Yanzu misali a Najeriya yanzu duk duki duk kuɗin mutum, to baka san a halin da yake ciki ba, haka ne? Baka san halin da yake ciki ba. Abin da aka wayi gari da shi yau ba dole ne shi za a wayi gari kansa gobe ba. Yadda lamura suke ɗin nan sai dai mu ce alhamdulillahi. To mutum ne ya karɓi kayanka, kai kana gani yana da hali, to ka saurara masa, ka rangwanta masa, ka kau da kai, ka yi haƙuri sai lokacin da ya kawo, ka ɗaga masa ƙafa. Haka ake buƙata. Wata jawuzu, da kuma ƙetar, wato ka kau da kai a nan, anil mu'siri, ga wadda ba yi da shi. Misali ya karɓi kayanka ne, sannan kuma sai ya zama Allah ne kaɗai ya fi sani yadda yake rayuwa. Ina rantse muku da Allah, da yawa daga cikin mutane kana ganin su ne kawai suna tafiya da ƙafafunsu, Allah ne kaɗai ya san abin da yake tafiya a ɓoye, Allah ne ya sani. Wallahi ƙaddara inda a ce za a rufe ƙofofin nan kowa ya faɗi halinsa, sai ka yi mamaki. Wallahi a nan wani lokaci mun yi bayani, wani ɗan uwa yana neman addu'a, sai muka ce dukkan wadda ba yi da shi Allah ya ba shi. Aka ce amin. Duk wadda ake bin sa bashi Allah ya hore masa ya biya da hannunsa, Allah ya yassara mana, ya kyautata mana, ya rangwanta mana wannan matsatsi, ya kauda mu cikinsu. Wato muka yi bayani. Bayan na fita sai wani ya tsallako ya zo ya same ni ya ce, malam Allah ya saka da alheri, yau ɗin nan da ni kake yi, kuma ni kaɗai kai wa addu'a. Bai san kuma ni abin da ke tare da ni ba, ba zan gaya masa ba. Akwai wani bawan Allah ya zo an yi karatu, karatu aka yi, sai wani ya kewaya ya je ya same shi, ya ce masa akaramakallahu, wallahi yau fa ban ɗora ba. Malamin ya yi dariya ya ce ni kuma kwana 2 kenan ba a ɗora a gidana ba. Na fata na fahimta.
Saboda haka bar ganin mutane haka, ka bar ganin mutane haka, kai dai kawai ka yi addu'a. Sannan arziki ne har ilau mutane su maka ganin akwai wadata, alhamdulillahi, wannan ma godiya ga Allah ne. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wadda bai sani ba sai ya ɗauke ka kai wani katafarin mai abu ne, saboda kamewa da kake da shi. To lokacin da aka yi harka aka ga cewa kai ɗin nan baka kawo ba, kana da hali baka kawo ba, to ba a sani ba watakila akwai ɗan abin da ya gifta, sai a ɗan me a saurara maka. Yin haka ɗin sunna ne. Sannan kuma wadda ba yi da shi ana gani kam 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 abin ya yi ɗaurin has sama da ƙasa, to shi kuma sai a kau da kai gare shi, sai a yi addu'a Allah ta'ala ya hore masa. Yin haka ɗin sunna ne. Menene hujjarmu? Hujjarmu ita ce wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari an Hudhaifa ta qala, an karɓo hadisi daga Hudhaifa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce, ƙala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Mala'iku sun haɗu da ran ko sun ɗauke ran wani daga ciki, wani mutum daga cikin waɗanda suka gabace ku, wato ya mutu. Mala'ikun da suka ɗauki ransa, wadda Allah ta'ala ya yi umarni su ɗauki ransa, sun ɗauki ransa. Ƙalu sai suka ce da shi, a amilta min alkhairi shai'a, shin ka taɓa aikin alheri kuwa duk ƙanƙantansa a rayuwarka ta duniya? Akwai aikin alheri da ka taɓa yi kuwa? Ƙala sai ya ce, kuntu amuru fitiyani an yanzuru almusira. Ya ce ni mai dukiya ne, don haka yaran gidana ina umurtansu, fitiyani yaran gidana ina umurtansu a kan su saurara wa mai hali, su saurara masa wadda ya saba kawowa, tunda dama ana zuwa a ɗauki kaya ne a wurina, wane ya zo ya ɗauka yau, wane ya zo ya ɗauka gobe, wane ya zo ya ɗauka jibi. Mun yi dama sati sati za su riƙa kawowa. Ɗauki wannan bayanin kamar haka ne. Idan mutum bai kawo ba sai in ce to a ɗaga masa kafa. Wa yatajawazu anil mu'siri, sannan kuma nakan ce da su dukkan wadda bayi da shi su kau da kai a kansa. Kala sai ya ce fatajawazu anhu. Allah ta'ala sai ya ce fatajawazu anhu, ku kau da kai a kansa, duk abin da ya yi kar ku damu da shi, a kai shi aljanna. Kaga saboda wannan aiki da yake aikatawa, yana gani kamar wannan abu ba wani abu ba ne, amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki abu ne wanda yake da girma. Ka kau da kai, ka ɗaga ƙafa ga wadda abinka yake hannunsa, to wannan alheri ne mai yawa. Ga ma yadda lamarin yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wadda zai karɓi abu a hannun wani, to daga ranan da ya karɓa, tun wannan ranan kullum za a riƙa rubuta masa ladan sadaka, ladan sadaka, shi wadda ya bayar ɗin fa, ladan sadaka, ladan sadaka, ladan sadaka. Idan wa'adi da suka yi ya zo, an ce sati ɗaya ne, to sati ɗayan sai ya yi, shi wadda ya karɓan bai samu ya zo ya biya ba, bai samu ya mai ba, bai samu ya zo ya biya ba. To daga wannan ranan sai a riƙa rubuta masa, wato wa'adi ya yi ko? Sannan kai kuma ka yi haƙuri, daga ranan sai a riƙa rubuta maka ladan sadaka biyu, ladan sadaka biyu, ladan sadaka biyu, Har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi iko ya zo ya biya. Sannan kuma idan har ka tuna watakila sai ka ce kai ni bari in yafe masa, ka ce na yafe masa, Allah Maɗaukakin Sarki kai ma sai ya yassare maka a cikin lamarinka. Wani abu wadda kake gani ya maka ɗaurin ƙanƙan ƙanƙan, sai Allah ya kwance maka. Man yassara ala mu'sirin yassara Allahu lahu yawmal qiyama. Dukkan wadda ya sassauta wa wadda yake cikin matsi, Allah Maɗaukakin Sarki zai sassauta masa ranar alkiyama. Tun daga nan duniya tukuna zai fara samu wannan romon, ya fara shan wannan romon kafin nan ya koma ranar alkiyama ya je ya samu wannan alheri. Wa min ɗariƙi sunnatihi fil bai'i, yana daga cikin wato hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama fil bai'i a cikin saye da sayarwa, alkaffu an bai'in ala bai'i akhihi nadban, kamewa wato akan ciniki na ɗan uwanka, yin haka ɗin sunna ne. Kamewa akan cinikin ɗan uwanka, kaga dukkan wani abu wadda zai kawo gaba ba a so kai ka je kusa da shi. Ina fata na fahimta. Wannan yayi kama da huɗuba, wato khidba ko? Mutum ya je neman mace, ya shiga ya neme ta, an ce an bashi dama ya zo ya nema, to kai ba ka da dama ka zo ka nema. La yakhtubanna ahadukum ala khitbati akhihi, kar ɗayanku ya ɗora nema akan neman ɗan uwansa.
Wasu suna ganin wannan wai sai ran da aka ce an ba.
La, kuskure ne. In dai an baka dama ka zo ka nema, to sai an bashi dama, wato sai in wannan damar ta warware tukuna. In aka ce to yanzu wane kaza, eh an baka dama, eh to ci gaba. To in wani ya zo sai a ce a an ba wa wane dama, domin a wurin ne aka ba shi dama ya je su daidaita. Su daidaita. To amma ba a buƙata wani ya zo ya nema. In wani ya zo ya nema, kaga zai zama me? Zai zama akwai gaba kuma a tsakani. Kenan samarin shaho suna me? Suna kuskure. Wasu ne samarin shaho sai ka gama nema, ka gama komi, ka gama tsara mace, ka yi komi da komi, kai an shirya kawai, su sai su zo wuf ɗaya wuf sai su ɗauka. Yauwa, duka ɗauka. Wai sai a tambaye ka nawa ka kashe, sai a ce bari a biya ka. Yin haka ɗin kuskure ne. A addini bai dace ba, ba addini ba ne. To haka nan kuma wato ciniki, idan na fara ciniki a ƙyale ni sai na fita. In kana son wannan abin ka tsaya. Nawa abu kaza? Eh kaza ne. A'a kaza ne. Sayar mini kaza, kaza ne. Sayar mini kaza. A'a, in ba kaza ba ka bari. Wane ba za ka sayar min ba, zan sayar ba. To shikenan na haƙura. Sai ka tafi akan ka haƙura. Amma ko cewa kai bari in je in zo, to ya kamata a tambaye ka, ka fita cinikin nan? Ban fita ba. Wani saboda buƙatarsa da wannan abin, duk yadda wannan abin ya yi tsada bai damu ba. Na faɗa na fahimta. Duk tsadan abin bai damu ba. To saboda haka a tambaye shi tukuna, a'a na fita ba damuwa. To in har ya fita, sai kai ka zo ka ɗora cinikin, in ka ga dama ka ƙara. Tunda abin ya danganci buƙatar ka ne, watakila yadda ni nake buƙata, to kai ka fi ni buƙatuwa akan wannan abin. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, an Abdullahi ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala, Lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yabi'u ba'dukum ala bai'i akhihi, kar ɗayanku ya ɗora ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Kar ya ɗora ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Hakan baya dacewa, domin hakan zai iya tabbatar da me? Zai iya tabbatar da gaba. Sannan kuma an yi hani musulmi ya yi gaba da ɗan uwansa. Wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wasallama fil bai'i, ya zo kuma wato daga cikin hanyoyin sunnarsa a cikin wato cinikayya, tarkul khilaba, barin yaudara. Wujuban, wannan ya zama wajibi, wajibi ne kar a yi yaudara a cikin saye da sayarwa. Idan zan saida maka, na sayar ma sanannen abu. In zan gaya ma magana, in gaya ma magana guda ɗaya. Wane e, babu yaudara a ciki, kaza zan sayi abinka. Ko kuma wane e, ba yaudara a ciki, kaza zan saida maka wannan abin. Wane e, babu yaudara a ciki, na sayi abinka, amma kaza ne a hannuna yanzu, sai dai zan baka daga nan zuwa jibi. Jibi shine wa'adinmu, zan ƙarasa maka kuɗinka. Sai dai watakila Allah ta'ala ya yi ikonsa kafin mu bar kasuwa, watakila kuɗin su samu, amma dai ka sani in ma ban baka yau ba, to jibi ne wa'adinmu. Shikenan yayi, babu yaudara a tsakani. In na samu na cika maka yau ma shikenan, in ban cika maka yau ba, gobe na samu na cika maka shikenan, in ban cika ma gobe ba, ka riga ka sani wa'adinmu jibi ne. Ya zamana babu yaudara a ciki. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, an Ibn Umara, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, kala ya ce, kana rajulun yukhda'u fil bai'i, wani mutum ya kasance ana masa wato ana yaudaransa a cinikayya. Faƙala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza bay'ata, idan kai cinikayya, faƙul, ka gaya wa wadda kuka yi harkan cinikayya da shi, la khilaba, babu yaudara. Fakana ya ƙuluhu, sai ya kasance yana kira da an yi kawai sai ya ce babu yaudara, la khilaba, babu yaudara. Kawai in ka ga dama ka saya, in ka ga dama kar ka saya, shikenan magana kare, babu yaudara. Lokacin da kai ka fidda kayanka, to wani yana maitan ya samu wannan abin, wani kuma in ka ga dama ka fitar, in ka ga dama kar ka fitar. Ina ba na fahimta. In ka ga dama ka fidda wannan kayan, in ka ga dama kar ka fidda shi. Wani kuma yana gani cewa wannan kayan in ya rasa shi ya rasa duniya. Saboda haka kowa da irin abin da wato ya dame shi. Intaha, na'am, intaha bayanu tariqi sunnati al-muhammadiyyati fi babil bai'i ala sabili tanbihi al-uqala ila ala sabili al-isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Idan mutum ya baka bashi, in ka zo biyansa, husnul qada, kyautatawa wurin biya. Idan ya baka, in ka zo biyansa sai ka ƙara masa. Yin haka ɗin ya zo babu laifi. To za ka iya gaya masa, wane ba ni kaza, idan na zo biyan ka zan ƙara maka. In kai haka kuma nan ya zama ruwa. Abin da ake buƙata shine, wane ya baka kuɗi ₦10 bashi a lokacin da baka da shi, to sai Allah ya hore maka ka samu ₦50, da ka zo biyansa, to sai ka ji daɗin ai ya fidda kai cikin matsi wancan karo. Don haka sai ka bashi naira gomansa, ka ce wani ga kuɗinka, sannan wannan kuma na baka kyauta.
Shikenan, in ka yi haka yayi, babu laifi. Wannan ka nuna masa cewa kai wannan abin ya maka kyau ko ya maka daɗi domin gobe. Wai saboda ɗaurin gaba ake faɗa ko? To alhamdulillah. Na'am. Akwai wasu kamfanoni haka irin su Lapo, irin su Sabon Dale, irin su wane ne wane ne, duk waɗannan dai kamfanoni ne. Su a harakansu shine za su baka bashi. Za a baka 200,000 misali, amma da sharaɗin kowane sati ga yadda za ka kawo. Kowane sati ga yadda za ka kawo zuwa wata guda ka ƙarasa wannan, ko kuma zuwa sati 2 ka ƙarasa biyan su wannan kuɗi da ka karɓa. Misali in aka baka naira 200,000, in ka zo biya za ka ba da 250,000. Yin haka ɗai wannan ruwa ne, wannan akwai riba a ciki. Tuqrit wa tuqrat fihi manfa'a, wa kullu ma fihi manfa'a fa huwa riban wa huwa haram. Ka fahimce ni? Na'am. Dai mai wato ɗan kasuwa ne, yana sai da kayansa, sai wani ya zo ya taya. In ya taya masa kaya ya ce yana zuwa, zai je ya kawo kuɗi. Da ya tafi sai bai dawo ba, ya ɗauki lokaci. To in dai har bai yanka ma lokaci ba, ƙaddara ya ce ma bari in je in zo, ina zuwa zan kawo. Kai kuma ka jira zuwa awa 1, awa 2, sannan mutane na tambaya, za ka yi sai da kayanka. Wannan babu laifi. Ko kuma ya ce maka ka yi haƙuri gobe zan kawo kuɗin. To in dai har ya gaya maka haka, in kai ka yarda, to nan kuma bai yiwuwa ka sai da wannan kayan. Dole ka yi haƙuri sai gobe ɗin, tunda ka shiga alƙawali da shi kenan. Ka fahimce ni? Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa.